Babbar magana, wannan matar da kuke gani a nan, wannan sunanta Laila Abdullatif. Wannan matar Balaraba ce kuma 'yan Lebanon. Wannan matar duk wani shekara za a yi interview sau biyu da ita. Farkon shekara kuma a tsakiyar shekara ana yin interview da ita. Take fitowa take yin bayani akan abin da zai faru a cikin, misali a cikin wannan shekara, sai ta ringa yin magana. Kuma duk abin da take faɗa yana faruwa. Dama an yi magana akwai irin wa'annan mutane, amma yanzu a kasan Laraba ba su yadda ba. Sun ce wannan matar tana aiki, tana mu'amala da su Illuminati. Take irin, kun san me Illuminati kenan, irin masu awar Dajjal kenan. To wannan matar komai ta yi magana, tana magana. Haka ta zo ta yi magana akan France. Ta yi magana akan France, akan yanzu akwai wani kamar ƙaramin kyankyaso ne haka yake zuwa, ɗan ƙarami, ɗan mai sisi, za ku gan shi a nan. Wannan abun yana da yawa a France yanzu. In ba ku san labarin, ya kamata kuna ji abun da yake faruwa a cikin duniya. Wannan abun yanzu ɗan ƙaramin abun ne, kyankyaso ƙarami ne yake cizo, kuma sun sa yana sa illa a wurinsu a France yanzu. Kuma abun ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa, very very tough, har mutane suna neman taimako. Na biyu kuma ta yi magana a kan Morocco, abin da zai faru a Morocco, har a Turkey, duk abin da aka ce wannan zilzal, lokacin da aka yi zilzal ɗin, to kenan ƙasar duniya ta girgiza a wurinsu, every komai bene, komai ya sauka, komai shine zilzal ya faru a wurin. Ta yi magana wannan abun, kuma ta kara magana akan Egypt. Egypt kenan, kun san shi, Masar kenan. Egypt shi ma ta yi magana akwai wannan prison ne an sa mutane a ciki, prison gaba ɗaya ƙone gaba ɗaya, gaba ɗaya mutane duk sun gudu. Har ta yi magana akan kuma wa'annan akwai a Iraq sun yi wani biki, ana cikin biki lafiya kalau, sai kawai wurin ya kama da wuta, mutane sun kai 150 sun mutu a wurin, daga biki, daga cikin jin daɗi suka rasu 150, kuma an samu irin injuries da yawa, amma ban san daidai abun ya nawa mutanen suke. Shi sa nake gaya muku abubuwan da ita ta faɗa. Ta kara faɗa akan kuma America. Ta yi magana akan America, akan ana cikin yanzu a cikin America, kana cikin mutane, kana zaune kawai sai ka ga mutane irin da wanda kake tare da su kawai sai su fata, ba za a gansu kuma. To abun yanzu a cikin wannan bus za ku gani video din, ban san ya zan sa muku, har yanzu ban san akan abun sosai. Anyways, wannan hoton da kuke gani yara ne sun dawo daga makaranta ne ko daga ina an je yawo, direba yana cikin tuƙi, kawai an zo kamar za a yi hasarin. Yara sun kai 40, 45 a cikin motar, sai suka faɗa gaba ɗaya ba a gansu kuma. Kawai sai direban ya haukace, irin ina yaran suka yi, aka zo ana yin magana tare da shi. Wannan matar da kuke gani yanzu ta yi dace a duniya yanzu akwai matsalan, za a samu matsalan network, ba za a samu network kuma gaba ɗaya. Ba maki a duniya gaba ɗaya ne ko a wasu ƙasashen a duniya. Har yanzu abun bai tabbatar, al-ilmu indallah, yani duk wannan kazaban munajjimun walau sadaku. Kenan akwai irin bayanun da za su ringa kawo, amma ita wannan komai tana fada, yawanci ake cewa tana aiki tare da su Illuminati. To yanzu ana kan magana da Allah jama'a, da Allah wannan a saurare ni sosai. An ce in dai network ya ɗauke, saboda suna cewa October 11, saura kwana 5 kenan, network zai ɗauke a duniya gaba ɗaya ko a ƙasashen kawai Larabawa ko ban san a ina daidai, Allah shine masani. Abun da akwai wata matar ta turo daga America, ta tura an wanta, sai take magana da Larabci, take cewa in dai an yi wannan maganar network ya tafi, to ka san bayanin duniya ba za a ringa jin juna kuma kamar ya muke yi yanzu. Kamar da za a dawo ta leta. To za su sa wani abu a duniya, wannan abun zai zama virus, za a zo za a gaya muku ya kamata ku ɗau allura, sunan shi vaccine, ban san sunan vaccine din.
Anyways, wannan matar take cewa da Allah, in dai network ya ɗauke, in dai an gaya muku akwai cutar da za ta shigo kamar corona ko ban san menene wani cutar za su kawo a duniya, za a gaya muku kar ku ɗauka alluran nan. Alluran nan tana kashe mutane saboda masu suna so su rage. Ni gus kuma gaskiya ina jin Larabci abin da suke magana, kuma bana so abun ya zo ya taɓa 'yan uwana Hausawa. Ina yin ku Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, a taya mu da addu'a kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina yin ku jama'a, Allah ya sa mu gama da lafiya.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da yasa nake so zan yi ta'aliki a wannan bidiyon da kuka kalla kusa da ni, saboda yadda na ga mutane suka ruɗu da wannan bidiyo ne. Wato mutanenmu suna ta yaɗa wannan bidiyo ɗin, sun yadda da abin da aka faɗa cikin wannan bidiyo ɗin. Wato don kana duba comment za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, za ga da mutanenmu suka ruɗu da wannan labarin. Wani za ka ga kabbara yake, Allahu akbar, wani kuma ka ji sa Allah ƙara wa annabi daraja, ma'ana ya yarda da wannan labarin. La haula wala quwwata illa billah. Wato da a ce Dajjal zai bayyana a wannan zamanin, wallahi da mafi yawan mutanenmu za su bi Dajjal. Da Dajjal sai ya kwashi mafi yawan al'ummarmu. Yanzu ku duba ku ga wannan wato shafa labari shuni, yadda mutane suka ruɗu da wannan labarin. To ina kuma ga Dajjal da idan ya bayyana zai kashe mutum ya sake tada shi? Ina Dajjal da idan ya bayyana zai ce sama ta yi ruwa, take ka ga tana zub da ruwa ɗin, ya ce ta tsayar da ruwan, take ka ga ta tsayar da ruwa? Ina Dajjal da idan ya bayyana zai ce ƙasa ta fidda tsirrai, take ka ga ƙasa na fidda tsirrai? Yana cewa ta busar da tsirran, take ka ga tsirran sun bushe. Kai, ina ga Dajjal da idan ya bayyana zai je kabari ya ce mai kabarin ya taso, sai ka ga shaidani ya je ya ɗauko wato fiskan wanda ke cikin kabarin ya taso. Wannan shafa labari shuni mutanen mu sun ruɗu da shi. To ina kuma ga Dajjal da idan ya bayyana zai ta wa'annan abubuwan mamaki? Wallahi mafi yawan mutanen mu za su bi Dajjal. Sannan kuma sai ka rasa ina kwakwalen mutanen mu yake wani lokacin. So a wannan maganan da ya faɗa, ai ya ce za a yanke network, za a yanke network. Abinda ma suka ta faɗa, ni na ta jin wannan labarin, musamman ƙasashen Larabawa sun ta yaɗawa. Suka ce za a yanke network 11 ga watan 10, wato 11 ga watan Oktoba. 11 ga watan Oktoba suka ce za a yanke network a duniya gabaki ɗaya. Daga baya kuma za zo a ce za a mutane alluran rigakafi. Suka ce 11 ga watan Oktoba na wannan shekaran 2023. To gashi nan 11 ga watan Oktoba ya wuce, har yau muna 25 ga watan Oktoba shekara na 2023, ba yanke network ɗin a duniya ba. Amma har yanzu mutanenmu ba su gane cewa wannan maganar ƙarya ba ne ba. So kamar da ya faɗa, wannan matar Laila Abdullatif 'yar ƙasar Lebanon ne. Wato wannan matan, wallahi da a ce a cikin al'ummar mu take, wannan matan da a ce a cikin mu take ko, to wallahi na san da mutane da yawa za su ruɗu da ita, da za mu da ita babban waliyya, mutane na kai mata hadaya. Da a ce a cikin mu take, wallahi na san wannan matar da wasu sun annabtar da ita. Tana faɗan abubuwa na gaibi, ta ce za su faru. To kun ji ya ce wai abin da ta faɗa yakan faru. To ba kamar da ya faɗa ce mafi yawan abin da take faɗa, kuma ce duka abin da take faɗa na faruwa bala. 95% na abubuwan da take faɗa ko, to ƙarya ne, baya faruwa. 95% na abubuwan da take faɗa ƙarya ne, baya faruwa. An buga muku misalai guda biyu a gurguje. Na farko, wato ta ce tana faɗa abubuwan da za su faru a shekara na 2021. Ta ce ɗan Ƙaddafi Saif, ta ce zai zama shugaban ƙasar Libya a wannan shekarar na 2021. Amma ka shekara na 2021 ya wuce, ɗan Ƙaddafi bai zama shugaban ƙasa a Libya ba. Kun ga ƙaryanta ya bayyana ko? Ga sha yanzu muna shekara na 2023. Sannan a lokacin da corona ya bayyana shekara na 2020, ta wani bidiyo a watan 6, ta ce nan da wata ɗaya kenan Ma'ana a watan 7, a watan 7 na shekara 2020 kenan. Lokacin da ta yi bidiyon tana nufin dai nan da wata ɗaya, tun shekara 2020 ta ce nan da wata ɗaya za wato nemi corona kwata-kwata rasa a ƙasar Saudiya. Saudiya za su rabu da corona kwata-kwata. Ta ce nan da wata ɗaya tun shekara 2020 ta wannan bidiyon a watan 6, ta ce a watan 7 za nemi corona a rasa. Ta yi wannan maganar ko wallahi sai da aka yi shekara 2 tukunna a corona ya ƙare a ƙasar Saudiya. Shi bayan shekara biyu ita kuma ta ce nan da wata ɗaya. So wannan misali ne kaɗai na kawo muku na ƙarerayinta, wato abun da take faɗa dai 95 cikin 100 to duk za ku ga ƙarya ne. To abubuwan da take faɗa kuma ku ga ya faru, to shi ma ɗayan uku ne. Abubuwan da take faɗa ku ga ya faru ɗayan uku ne. Ko dai a ba ta magana akan abu ba kwata-kwata, idan wani abu ya faru a duniya kawai sai jama'a sai su ɗauko su ce ai ga abun da ta faɗa ya faru, alhali ba ta yi magana a kai ba fa. Kawai jama'a sai su ɗauko su ce ai gashi ta ce kaza kuma ya faru, alhali ba ta yi magana a kai ba. In dai jama'a suka ga wani abu ya faru, to sai su zo su ce ai ta yi magana a kai, alhali ba ta yi magana a kai ba. Na ɗaya kenan. A na biyu kuma, wato takan duba kamar babban ƙasa kamar Faransa haka, sai ta ce wani bala'i zai faru a ƙasan Faransa a wannan shekara ɗin. To dama dole ne babban ƙasa kamar Faransa haka, kafin wato shekara ya ƙare za ka ga lallai wani abu zai faru na bala'i, babban ƙasa haka. To sai ta ce wani babban bala'i zai faru. To idan aka samu wani abu kamar yanzu da aka fitine su da wato kuɗin cizo, sai ta ce to ai ga abun da na faɗa gashi ya faru. To abun da take kenan, sai ta duba wani babban ƙasa haka, sai ta ce ai masifa zai faru ko gobara zai faru. To galibin nan manyan ƙasashe da wuya ka ga shekara guda ba samu gobara ko bala'i a ƙasar ba. To idan ya faru sai ta ce to ai abun da ta faɗa kenan zai faru, gashi ya faru. To sannan na uku kuma aka ce tana aiki ne da me? Da wato aljani. Tana aiki ne da aljani. To dama wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wato Allah ta'ala yakan hukunta wani abu zai faru a sama, yakan hukunta wani abu zai faru a sama. So sai mala'iku su zo gajimare suna tattauna abin da Allah ta'ala ya hukunta zai faru a sama. Dan mala'iku na tattaunawa, to sai shaidanu su je su saci maganar mala'iku, su je su saurari mala'iku, sai su sato wannan magana din. To sai su ɗauko guda biyu cikin maganar mala'iku, misali ɗaya ko biyu, sai su zo su haɗa da ƙarya 100. Sai su zo su haɗa da mai ƙarya 100, sai su zo su kawo wa bokanni. To shi yasa za ku ga ita ma abin da take faɗa sai ta faɗi wato 100 bai fi 5 ne zai faru ba. Ina fata kun gane. To dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya ba da wannan labari din. So da abin da nake so ƴan uwa a nan, idan kuka ga wani na ba da labari na abubuwan mamaki, ko kuka ga wani na wani abubuwan mamaki dai haka, to kada ku ruɗu da shi. Dajjal ma a haka zai zo kuma ya zo ya hallakar da mutane kai su wutan jahannama. So in ka ga mutum na wasu abubuwan mamaki, yana ba da labarin abubuwan gaibi kuma na faruwa, kar ka ruɗu da shi. Tsaya ka ga ya biyayyansa ga Allah yake, abin da yake ɗin ka ɗora a mizanin shari'a. Kar ka ruɗu da shi, don wani tsafi ne, wani kuma istidraji Allah ta'ala yake masa. Sannan kuma ba duk abubuwan da ake gani a media ake yarda da shi ba ƴan uwa. 80 cikin 100 na abubuwan da kuke gani a media ƙarya ne. Ba duk abin da ka gani zaka yarda da shi ba. Sannan ƴan uwa a kiyaye, akwai wanda suke son wato sanin me zai faru nan gaba, shi yasa zaka suna zuwa wajen bokanni, suna zuwa wato wajen matsafa don a yi musu duba, gaya musu me zai faru nan gaba ga rayuwarsu ko ga kaza kazansu. To wallahi wanda suke wannan kuma su sani suna jefa rayuwarsu cikin haɗari, suna jefa addinin su cikin haɗari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce man ata kahinan aw arrafan, manzo Allah ce dukkan wanda ya je wajen boka ya je tambaye sa dangane da abubuwan da za su faru nan gaba ko abubuwa kaza kaza, ya je da wajen mai duba, sai mai duban ya faffaɗa masa maganganu, ai kaza ne, kaza kaza ne, sai ƙaryata bai yarda ba, to wallahi sallansa na kwana 40 bai zai karɓu ba. Bai fa yarda ba, ya ƙaryata, ya zubar da maganan take, sallansa na kwana 40 bai zai karɓu ba. Idan kuma ya yarda da abin da bokan ya faɗa, manzo Allah ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ya kafurcewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Da haka yan uwa a kiyaye wato sun wai sanin gaibi, sun zuwa wajen bokanni, saboda wannan jefa addini ne cikin haɗari, mutum na hallaka kansa ne. Ubangiji Allah kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.